Wato dama mun ce lokacin da mutum yayi kabbaran farko zai karanta Fatiha, in mutum yayi kabbara kuma sai ya salati Allahu alaihi. A kabbara ta uku ka iya karanta wannan addu'a. Abinda addu'a take cewa: Allahumma ighfir lahu wa ya Allah kai masa gafara ka ji kansa, wa'afu an kuɓutar da shi ne wa'afi, ma'ana ka kuɓutar da shi daga dukan wata wahala Allah cikin kabari har ta tsayawa a gaban Allah ranar tashin kiyama har wahala ta fita, shine afihi wa'afu anhu, kuma kai masa abin da ya na ba daidai ba a rayuwarsa kai masa rangwame. Wa akrim nuzulahu, kai darjanta abin da za a tare shi da shi na garar bako. Nuzul shine abincin da ake tarar bako da shi. Manzo Allah na roƙawa mamaci cewa Ubangiji ta'ala ya mayar da abin da za a tare shi da shi ya zanto nagari ne, shine ma'anar akrim nuzulahu. Wa wasi'i mudkhalahu, ka yalwata mashigarsa, ma'ana kabarin sa kenan. Kabari da muke ji da gani wanda fatan sa takaitacce ne, Ubangiji ta'ala na yalwata mummuni shi har ya kai faɗin zira'i 60, kamar da hadisin manzo Allah ne. Kun ta shi kuma ga wanda ba mummuni ba, wato kafiri kenan. Waqsilhu bil ma'i was salji wal barad, ka wanke shi ta tas bil ma'i da ruwa, was salji da kankara, wal barad da kuma raba. Ma'ana manzon Allah ya ambaci waɗannan al'amura guda uku, ga ruwa, ga kankara, ga raba, domin kowane ɗaya daga cikin su abu ne na gusar da datti a al'adance, ko abu ne da in ya sauka akan abu kan sa wato ainihin ya kawar da dattin da ke tare da shi. Wa naqqihi min al-khataya, tsarkake shi daga kurakuransa, kama naqaita thawbal abyad, inda ka tace farin tufafi daga datti. A wata riwaya kama naqul abyad min ad, kamar yadda tace tufafi daga datti. Naqaita sai zanto al-khitab lillahi ta'ala, ko ya zanto kama yunqqa الثوب الأبيض من الدنس. Daran khairan min dari, kamar sanya masa gidan da ya fi gidansa na yanzu kyau. Wa ahlan khairan min ahlihi, da iyali da sun fi iyalin. Wa zawjan khairan min zawjihi, da matar da ta fi matarsa da ya bari. Wa adkhilhu aljanna, ka shigar da shi aljanna. Wa a'idhu min azabil qabri, ka tsare shi daga azabar kabari. Wa min azabin nari, ka tsare shi daga azabar wuta. Kaga addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bakan damiya ce, ta gama komai da komai. Idan har aka maka wannan addu'ar, to me kake so ko me jira, me kake, akwai ragowar wani abu da kake jira a faɗa? Shi yasa Auf ibn Malik al-Ashja'i ya ce, qala, ya ce, fatamannaitu an akuna ana zalika al-mayyit, sai na so ina ma ni ne wannan mamacin da ake wa addu'a. Shi yana cikin sahu, amma da yaji irin wannan addu'a da manzo Allah yi, sai ce ina ma ni ne a macen annabi kin wannan addu'a. Wato kaga mumun yana kokowar neman albarka kenan a inda albarka din take. Dan addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallam ai addu'a ce kamar yankan wuka, da haka sai yake buƙatar ina ma shine wannan ta samu gare shi. A taƙaice dai wannan ɗaya ce daga cikin addu'o'in da ya halatta ka karanta ta a sallar gawa. Wajen inda yake wa zawjan khairan min zawjihi, a wata riwaya wa zawjatan khairan min zawjihi a madadin wa zawjan, kowace riwaya ingantacciya ce. Na biyu cikin irin waɗannan addu'o'i an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana idza salla ala janazatin yaqul, ya kasance idan ya zai wa gawa sallah yakan ce: Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa zakarina wa unsana. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. Wannan ita ce biyu, ko kai wancan ko kai wannan, ko idan kai kabara ta uku kai wancan, idan kai kabara ta huɗu kafin kai sallama sai kai wannan, sannan sai kai sallama. Ma'anata Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, ya Allah kai gafara da mataccen mu da rayayyen mu. Musuwa Musulmi, wato ba mu Larabawa ba, ba mu fararen fata ba, ba mu bakaken fata ba, ba mu Kanuri ba, ba mu Hausa ba, mu musulmi. Dan inda Larabawa ake nufi, kaga annabi yana musu addu'a ne banda mu, amma musulmi ke magana. Sai sa mutum yana magana ne da a madadin musulunci, ba a madadin kabilar su ko yaran. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, kai gafara ga mamacin mu da kuma maren mu, wa shahidina wa ghaibina, da wanda yake nan tare da mu a cikin wannan sallah yanzu, wa ghaibina, da wanda baya nan, ko da wanda yake nan a gari bai tafiya ba, wa ghaibina, da wanda yake tafiya, tafiyar jihadi, tafiyar kasuwanci, aikin haji, umara, ziyara. Wa sagirina wa kabirina, kai gafara ga yaran mu da kuma babba cikin mu, yara da manyan mu kenan. Wa zakarina wa unsana, kai gafara ga namijin mu, kai gafara da ta mace cikin mu. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam. Ya Allah, wanda duka karɓi rayuwarsa cikin mu, a wanda duk ka rayar da shi cikin mu, to ka rayar da shi bisa ga musulunci. Wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al-iman. Wanda ko duk wato ainihin ka kashe shi cikin mu, to ka karɓi rayuwarsa akan imani. Wato sai manzo Allah ya ba mu ta tsakanin al-islam da kuma al-iman. Hal hunaka farqun bainahuma? Musulunci da imani akwai bambanci tsakanin? قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. Sai akwai bambanci tsakanin al-iman da al-islam. Da haka suka ce amanna, sai Allah ce a'a, lam tu'minu walakin qulu aslamna. Wato kaga al-islam ya fi faɗin ma'ana sama da al-iman. Al-islam yana nufin ayyukan zahiri wanda ido ke gani. Al-iman yana nufin ayyuka na batini wanda suke na zuci ne. Dan manzon Allah ya fassara su da haka, da malaika Jibril ya ce akhbirni anil islam, ba ni labarin musulunci, su ce an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima as-salah wa tuti az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabilan. Hadhihi kulluha a'malun zahira, ayyuka ne na zahiri. Kalmar shahada zaka furta a ji, sallah zaka yi a gani, zakka tun da akwai mai bayarwa akwai mai karɓa ke, ma'ana abubuwa za su fito fili. Ai a Ramadan kuma za ka yi tare da yan uwanka musulmi. Mutum la yanfarju bi sawmin wala bi fitrin huwa wahdahu, dole sai ka yi tare da yan uwanka musulmi. Sannan kuma ga aikin haji, duk na zahiri ne. Amma akhbirni anil iman, sai an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kullu hadhihi a'malun batina, ayyuka ne na ɓoye dan a zuci ne. Imani da Allah, imani da mala'iku, yardar zuciya akwai Allah, akwai mala'iku, akwai kaddara, ayyuka ne na me? Na ɓoye. To amma duk da haka idan an ce al-islam aka yi shiru, to al-iman yana shiga ciki. In an ce al-iman aka yi shiru, al-islam yana ciki. Yasa Allah ce inna ad-dina inda Allah al-islam, kuma ya ce wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kaga ana magana al-islam ne kadai, ba ai magana al-iman ba. Sannan kuma ya ce wa man yakfur bil iman faqad habita amaluhu. Kaga ana maganar al-iman ne a nan, ba ai maganar al-islam ba. Walakin Allah habbaba ilaykum al-imana, bai ce ba wal islam, wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Ma'ana dai kalmomi ne, idza ijtama'a iftaraka wa idza iftaraka ijtama'a. Ina da mun sha bayanin wannan. Idan sun haɗu da juna to kowace ma'anarta daban, idan sun rabu da juna kowace tana ɗaukar ma'anarta da ta uwarta. Yayin da kace al-islam kai shiru, al-iman ya shiga. Yayin da kace al-iman kai shiru, to al-islam ya shiga ciki. In ka haɗa su wuri guda ko aka haɗa su wuri guda cikin aya ɗaya, ko suna maƙwabtaka da juna cikin hadisi ɗaya, al-islam daban, al-iman kuma daban. Manzo Allah ce man ahaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al-iman. Duk wanda zaka rayar da shi cikin mu, ka rayar da shi yana musulmi. Wanda ko mutu ransa, to ka karɓi rayuwarsa yana imani. Sai manzon Allah ya nema wa mutum kamala a lokacin mutuwa. To me yasa a lokacin rayuwa kar wani ya ce ai kila manzon Allah bai roƙa wa mutum kamala ba a lokacin rayuwa? Dan tunda kowa ya san cewa al-imanu akmalu min al-islam, ko mu ce al-iman akhassu min al-islam wal islam a'ammu min al-iman. Ina da haka kalmomin haka. Wato musulunci na da faɗi, Gama gari ne da za a samu taro da yawa. Idan an ce al'iman kuma, lalle waɗansu musulmin ba sa cancantar al'iman kai tsaye. To me hikimar wannan? Man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam, wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al-iman. Abin nufi, idan har mutum aka rada shi kan musulunci, to alal aqalli, ma'ana musulmi ko mun kasa wasa ko mun gajiya wasa, faɗin musuluncin nan zai tsare masa dukiyarsa, ya tsare masa jininsa, ba za a yake shi ba, za a riba dukiyarsa. Amma idan aka ce sai wanda ya cika imani ne haka, to da al-islam kadai ba zai tsare mutum dukiya da rai. To amma al-iman ana buƙatar kamala lokacin mutuwa dan saboda shiga aljanna ya samu daraja mai yawa. Sai manzo Allah ya roƙa masa al-islam lokacin rayuwa, al-iman lokacin mai mutuwa. Yace Allahumma la tahrimna ajra, ya Allah kar ka haramta mana ladan. Ma'ana addu'an nan da muke yi, duk da muna masa addu'a, amma ibada sai kuma za mu samu ladan, kar ka haramta mana ladan da ya kamata mu samu. Wala tudillana ba'da, kar ka fitar da mu bayan mutuwarsa, ka sa mu zama kimtsatsu. Kaga wannan ita ce addu'a ta biyu. Addu'a ta uku an karɓo daga Wasila ibn al-Asqa, Wasilatu ibn al-Asqa ibn Ka'ab ibn Amir al-Laythi kenan. Wasila ibn al-Asqa ya ce salla Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala rajulin min al-muslimin. Manzo Allah yayi wa wani mamaci sallah, fa asma'uhu yaqulu, sai na ji yana cewa Allahumma inna fulan ibn fulanin fi zimmatika wa habli jiwarika faqihi fitnatal qabri wa azaban nari wa anta ahlul wafa'i wal haqqi faghfir lahu warhamhu innaka antal ghafurur rahim. Kaga wannan take ce ba ta faɗi da ba ta tsawo. Abin da yake Allahumma inna fulan ibn fulan, ya ce manzon Allah yayi wa gawa sallah, sai na ji shi da kaina yana mata addu'a, ya ce ya Allah, wana dan wane da ke gaban mu muke masa sallah ɗin nan, fi zimmatika, yana cikin zimmarka, rayuwarsa a hannunka take, haka bayan ya mutu gare ka koma. Wa habli jiwarika, yana cikin igiyar maƙwabtaka da kai, don mutumin da ya mutu yana ɗauka saduwa da Ubangiji kenan. Man kana rajul liqa rabbihi falyamal amalan liqa'u Allah kuma yakunu yawm al-qiyamah. Faqihi fitnatul qabr, ka tsere da shi daga fitnan kabari. Fitnan kabari tambayoyi da ke, ka tsere da shi ya ansa da wa azaban nari, ka tsere da shi azabar wuta. Wa anta ahlul wafa'i wal haqqi, ya Ubangiji kai ne ma'abucin cika alkawali, kai ne ma'abucin gaskiya. Faghfir lahu warhamhu, kai masa gafara ka ji kansa, innaka antal ghafurur rahim. Lalle ya Allah kai ne al-ghafur, kai ne kuma ar-rahim. Kaga wannan bata kai waɗancan faɗi ba. Wato hikima ta annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, yakan yi addu'o'i daban-daban don cimma manufa ɗaya, kuma sai bambanta su wajen tsawo saboda bambancin kwakwalan mutane wajen riƙewa. Wani in watan ta yi masa tsawo, wannan sai iya riƙewa. Sannan akan nau'anta daban-daban, dan yau kai wannan, gobe kai wancan, jibi kai wancan, kama mai sunnar Manzon Allah a cikin rayuwar kowace a jika na yi gurgurdan ikon sa. Kuma kowace sai ka ji akwai wani kanshin annabta a cikin kalmomin da ake amfani da su, wanda sun sha bamban da maganganun sauran gama garin mutane, waɗanda ba wahayi ne ke ƙarfafa zantukansu ba. Annabi wahayi ke ƙarfafa shi. Nabiyin bi ghairil wahayi la yatasarrafu, wahayi ke sarrafa shi, ke ƙarfafa shi sallallahu alaihi wasallam. Da abin da zai faɗa sai ka ji akwai kanshin annabta. Wato kaga da yayi addu'ar sai yayi tawassuli da sunan Allah a lokacin da ya ce Allahumma inna fulan ibn fulanin fi zimmatika, ya Allah wani dan wani yana cikin zimmarka, wa habli jiwari, yana cikin igiyar maƙwabtaka da kai, faqihi fitnatal qabr. Addu'ar kenan, tsare shi daga fitnan kabari, wa al'adun da ke cikin kabari, wa azaban da azabar wuta, wa anta ahlul wafa'i wal haqqi. Kaga wannan yabo ne, lalle ya Ubangiji kai ne ma'abucin cika alkawali, kai ne ma'abucin gaskiya. Faghfir lahu warhamhu, kai masa gafara ka ji kansa, innaka antal ghafurur rahim. Ma'ana kaga duk wannan tawassuli ne da asmaul husna, al-ghafur ar-rahim. Faghfir lahu warhamhu, sai ce kuma innaka antal ghafur ar-rahim. Ma'ana sai tawassuli da sunayen da suka dace da abin da ya roƙa. Ya roƙi al-maghfira, ya yi tawassuli da al-ghafur. Ya roƙi ar-rahma, ya yi tawassuli da ar-rahim. Fa innaka antal ghafur rahim.
Wato wannan kamar koyar da mu ne lokacin da muke da wata buƙata mu yi tawassuli da sunan Allah. Sannan kuma cikin sunayen sai mu ga sunan da ya dace da ma'anar abin da muke nema. Muna neman arziki, mu ce ya Razzaq urzuqni. Ina fata an bayyana. Muna neman wadata, ya ghaniyu aghnini. Muna neman gafara, ya ghafur ighfirli. Muna neman rahama, ya rahim irhamni. Ina fata an fahimta. Ina neman ilimi, ya alim allimni. Ma'ana sai ka zaɓi sunan da ya dace da abin da kake so, ka kai tawassuli sosai na sunna kenan. In kuma ka hada Allahumma bi asma'ikal husna wa sifatikal ulya arzuqni ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa qalban khashi'an, ya halatta. Ma'ana urzuqni ilman nafi'an wa rizqan, duk ka hada da al-asma'ul husna gaba ɗaya kai tawassuli su, ya halatta. To ta huɗu wanda ita ce ta ƙarshe za mu tsaya a kanta, an Yazid ibn Rukana ibn al-Muttalib qala, an karbo daga Yazid ibn Rukana ibn al-Muttalib ya ce: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا قام للجنازة ليصلي عليها، من ذن الله إذن يtsaya gaban gawa zai mata sallah, قال sai ka ji ya ce: اللهم عبدك وابن أمتك احتاج إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه، إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه، ثم يدعو ما شاء الله أن يدعو. Yazid ibn Rukana ya ce manzo Allah da ya tsaya gaban gawa zai masa sallah, abin da yake fara kenan, ya ce: Allahumma abduka, ya Allah bawanka ne wannan muka tsaya muke masa sallah, wa ibnu amatika, dan baiwarka ne, ihtaja ila rahmatika, ya bukatu zuwa ga rahmarka. Dan mamaci kan ai shi yafi kowa bukatu zuwa ga rahmar Ubangiji. Wa anta ghaniyyun an azabihi, kai ko mawadaci ne ga barin yi masa azaba. In kana muhsinan fazid fi ihsani, in ya kasance mai ihsani ne a rayuwarsa, ƙara masa ihsani. Wa in kana musi'an fatajawaz an sai anhu, idan ya kasance mai munanawa ne, ya sai wa munanawa da yi ya ubu. Kaga duk abin da wani malamai za su yi maka da 7 da 40 da shekara ya kai abin da za a faɗa a nan a cikin sunnar annabi. In sun yi ranar 7, suka yi ranar 40, suka yi ranar shekara, duk me za su faɗi sama da abin da kalmomin da suka fito daga bakin annabi? Shi yasa rufin asirin kowane mutum shine ya koyi sunnar annabi, ya koyi hadisan manzon Allah, ya sa su cikin ayyukan. Shine arzikin duniya, shine arzikin lahira. Kuma a cikin addu'o'in za ku lura da wani abu, a suranta ake yin su ko a bayyane? Ya kamata a suranta ake yin su, ba a bayyana ake yin su ba. To amma ya aka waɗannan sahabban suka ce mun ji, mun ji, haka suka ce. Dan sahabin farko Auf bin Malik al-Ashja'i ya ce: hafizu na ma haddatu min du'a'ihi wa huwa yaqulu. An gane ku? Kuma lokacin manzo Allah ya salla ne akan gawa din. Wasila ibn al-Asqa shi ma abin da yake fa asma'uhu yaqulu, na ji shi yana cewa. Duk sun ce mun ji, kuma a sirranta ake yi. To za ku fahimci wannan idan kuka koma kan wata matsalar daban ba wannan ba. Idan ka koma matsala ta du'a'ul istiftahi, du'a'ul istiftahi a sirranta ake yin sa. Hujjar da ke nuna a sirranta ake yin sa, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, da ya kafara yayi shiru. Can da aka jima sannan ya ci gaba da karatun Fatiha. Da gama Abu Hurairah yake cewa shiru din da kai tsakanin kabbara da fara karatu me kace? Inda sun ji da zai ce me kace? Faɗa min me kace? Sai manzo Allah ce ga abin da nace: Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib, Allahumma nakini. Wannan sai nuna asiranta annabi. Amma wani sahabi ce na ji manzon Allah da ya kabbara kafin ya fara sallah ya ce kaza. To a nan malamai suna ba da bayanin yadda zaka fahimci matsala. Bayani na farko suka ce a sirrance ne yin magana a sirrance baya na nufin ɓoye abu gaba ɗaya. Dan yanzu wannan magana da nake a sirrance kenan nake yi, idan a bayyane ke nake idan kowa na ji, idan zan yi a ɓoye.
Kaga wanta ne ana ibadi in kana kaga duk wanda yake kusa ya ji mai nesa, duk wanda yake nesa ba zai ji ba. Kasancewar ka furta shi da kalmomin da na kusa ya ji, na nesa bai ji ba, baya nuna cewa bayyana wa kai, sirratawa ne har yanzu, sai dai yana kusa shi sai. Kaga an ta farko kenan. An ta biyu ma suka ce ko da wancan sun ma da Abu Hurairah ce shi bai ji ba, shi shine bai ji ba, amma dan sun ji. Me yasa shi kadai tambayar? Da sauran ma ba su ji ba da sai su tambayar. Me wa yana sahu na biyu ko na uku bai ji ba, na sahun gaba sun ji. Ina fata an gani. Ma'ana dai sirranta abu baya nuna wato shikenan ka rufe bakin ka rikin ba za a ji komai ba. Shi yasa malamai suka ce wajen sirranta karatun sallah, inda zaka ce Allahu akbar, ina nufin na gama fatiha. Kaga ai wannan ina nufin na gama kurkuwan nan, kaga wannan da zuci kenan dai, amma ba baki na bai motsi. Wannan ba karatu ba ne ko ba ka da sallah, baka karanta fatiha ba, a zuci ka karanta ta. Amma sahabbai sukan dan ji karatun manzo Allah. Wani lokaci ko suka ce mukan gane karatunsa ko da ba mu ji ba, wato ta hanyar da za mu ga habba tana sama tana kasa. Kaga za ga alamar motsin baki. To wannan shine karatu in na sirrance.